أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل ميزان العدل إلى أكف ذوي الألباب، وأرسل الرسل مبشرين ومنذرين بالثواب والعقاب، وأنزل عليهم الكتب مبينة للخطأ والصواب، وجعل الشرائع كاملة لا نقص فيها ولا عوج. أحمده تعالى حمدا من يعلم أنه مسبب الأسباب، وأشهد بوحدانيته شهادة مخلصا في نيته غير مرتاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله وقد سدل الكفر على وجه الإيمان الحجاب، ونصح الظلام بنور الهدى وكشف النقاب، وبين للناس ما نزل إليهم وأوضح مشكلات الكتاب، وتركهم على المحجة البيضاء لا سرب فيها ولا سرابة. وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، نحمدك الله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai mika cikakkiyar godiya gare sa da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da kuma fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa, da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ya samu cikin su. Muna jaddada godiya kusa ga lokaci da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ara muna ga mu a daidai farfajiyar wannan masallaci na Masjid Yusuf Rahman daga nan garin Mina. Wannan yammaci ne wanda muke karanta ɗaya daga cikin littattafan magabatan mu na gari. Yammaci ne na yau, yammaci ne na ranar Lahadi, 2 ga watan Zulqa'ada, wanda ya muwafaka da shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina. Ci gaban darasin wannan littafi na babban malami al-Imam Abi Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Khal al-Barbahari mai suna Sharhi Sunna. Ubangiji ta'ala ya ba mu lokaci don ci gaban wannan darasi kamar yadda muka saba a daidai da wayannan sawa'i na yanzu. Idan yan uwa ba su manta ba, za mu matashiyar mu a yau shine shafi na 46 daidai, kamar yadda muka aje a baya. Al-Imam Al-Barbahari rahimahullah, mawallafin wannan littafi kenan, wanda kuma ɗaya daga cikin magabatan mu na gari wa'inda Allah ya azurta mu da su domin ba da kariya da wannan littafi ko ba da kariya ga musulunci gaba ɗaya, wanda kuma ya masa sharhi tare da tahqiqi a Sheikh Saleh Saleh bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan rahimahullah wa ghafara lah wa ja'ala al-jannata masawah, wanda yake nauyin sharhin wannan littafi. Ga abin da malam yake haka ya ce: qala al-muallifu rahimahullah, mawallafin littafin Allah masa rahama ya ce, shine al-Imam al-Barbahari. Wa alam, ya ce ka sani, annal khuruj an at-tariqi, fita daga tafarkin daidai, Ala wajhaini, yana da fuska biyu, wato yakan ɗauki fuska guda biyu. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su shine farajulun qad zalla an tariq, mutumin da ya zame daga tafarkin daidai, wa huwa la yuridu illa alkhaira, amma ba abin da yake nufi sai alkhairi, amma dai yayi zamiya. Malai ce fala yuqtada bi zallatihi, ba a koyi da zamewarsa. Da haka idan malami ya zame wasu ga cewa yana nufin daidai, yana nufin gaskiya, amma sai zamiya, to ba a koyi da shi a wannan zamiyar. Da haka ya ce fa innahu halikun, shi wanda ya zamiyar nan kuma yana nufin alkhairi da zamiyar da yayi, malai ce shi fa halakakke ne. Wannan shine mutum na farko, mutumin da ya bar gaskiya ko ya zame daga gaskiya yana nufin alkhairi. Wa rajulun anidal haqq, mutum na biyu shine mutumin da ya yi taurin kai wa gaskiya, ya yi tsaurin ido. Wa khalafa man kana qablahu, ya sa'a ma wa'anda suka gabace sa min almuttaqin, daga cikin masu tsoron Allah na magabata, ya sa'a matafarkin da suka tafi a kansa. To shi kuma wannan mutum fa dalun mudil, batacce ne mai batarwa, shaytanun marid, shaytan ne mai taurin kai, fi hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma. Haqiqun ala man arafahu, al-imam al-Barbahari ya ce tabbas bisa ga dukkan wanda ya san shi kuma ya san halinsa da yanayinsa, ya san inda ya dosa a wannan zamiyar, bi ma'ana a wannan taurin kai da yawa gaskiya, to wajibi ne ga duk wanda ya san shi an yuhazzara nasa minhu, ya tsoratar da mutane daga bari ne. Wato kenan kaga a manhajin Ahlus sunna wal jama'a, duk yadda malami ya kai, in ya bar daidai da gangan, to wajibi ne a gaya mutane fa ba daidai yake ba, ba ƙyale shi ake bai ta abin da ya ga dama don hinawa ne. In ya bar daidai kuma da gangan, to sai a gaya mutane fa ba na kuita ka tsantsan da shi. Wa yubayyinu lin-nasi qissatahu, kuma haƙƙi ne a bayyana wa mutane labarinsa, a ce wannan nan fa ga aqidarsa, ga yanayinsa, ga abin da ya tafi a kansa. Me yasa akan yi haka? Li Allah ya qa'u fi bid'atihi ahadun fayahlik, domin kada wani mutum da cikin musulmi ya fada a cikin bid'ar sai da ya kago, wannan ya kai shi ga halaka. Da haka ba a shiru. Da haka in kun ga muna magana kan waɗanda suka zame da gangan, to ku daina tuhumar mu. Wannan shine manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya bar gaskiya daidai, a ya bar daidai da gangan, anidan muta'annidan, yana mai gangantawa da gangan ya bar daidai. Wato malami ne zaka samu ya san gaskiya, ba bai santa ba, amma ya sa ma gaskiyar ne saboda ra'ayi ko abin da yake so ya cimma. To irin wannan malami ba a ƙyale shi, ba a shiru a kansa. Wannan shine abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa. Wannan shine nassi na maganarsa. Ashar sharhi na Ashaf Saleh Usami, Ashaf Saleh bin Fawzan bin Fawzan, malam sai ce lamma wasafa shaykh rahimahullah fi al-kalam as-sabiq, a yayin da alaga tamana al-Imam al-Barbahari ya wasafa a cikin maganar da ta gabata da muka karanto baya, ya wasafa tariqus sahih, hanya madaidaiciya, hanya ingantacciya, allazi tajibu aw yajibu, hanyar da yake wajaba an yasira alaihi almuslim, musulmi tafi masa kan wannan tafarki, fi aqidatihi, a cikin aqidar shi musulmi, wa dinihi, da kuma addinin sa na musulunci. Ba mala ya wasafa wannan, zakara anna man yakhruju an hadha at-tariq, sai algawar ta malam ya ambaci cewa duk wanda ya fita daga wannan tafarkin daidai, to fa huwa ahadur rajulaini, ɗaya ne daga cikin mutane guda biyu. Ar-rajul al-awwal, mutum na farko, man kharaja ghayr muta'ammidin, shine mutumin da ya fita daga tafarkin daidai ba da ganganci ba, shi ba da gangan ya bar hanyar ba, amma dai ya fita hanyar daidai.
Bal yuridu alkhaira, a'a, shi yana nufin alkhairi, wanda wannan shi mafi yawan abin da mutane ke cewa ai alkhairi suke nufi da bid'o'in su ko da abin da suka kago. Babu wanda yake kawo wani abu a ce sai ya ce maka ai alkhairi yake nufi. To mutumin da yake nufin alkhairi amma yayi zamiya, lakinnahu salaka tariqan ghayr alkhairi, sai dai tafarkin da ya bibiya ba tafarki ne na alkhairi ba, ya wato ya kama wata tasha daban wacce take muna kiranta ya kama tashar daji. Wal ijtihadu la yakfi, dan ijtihadin malami baya isuwa. Sai to ai ijtihadi yayi, yana ganin daidai ne, sai ya tafi akan wannan aiki ko wannan bid'a. To shi ijtihadi baya isuwa kadai. Wa in kanat niyyatu sahibihi salihah, ko da ku niyyar mai ijtihadi niyya ce nagartacciya a wajensa, wa maqsiduhu hasanan, ko da ku manufarsa tana da kyau, labudda an yakuna ma'a zalika, ba maka wahi kasance tare da hakan ala tariqi sahihi, ya kasance akan tafarki na daidai. Wato dole ne duk manufarka ta kasance manufar kan tafarkin daidai ne. Idan kan nufi tafarki, kan nufi hanya ta daidai, kuma ka zame daga hanya ta daidai, to wannan ba a bibiyar ka akan sa, kuma ba a gasgata ka akan wannan tafarki. Sai malace fa hadha yu'tabaru mukhti'an, tare da haka ana lura da wanda duk bi tafarkin da ba daidai ba da manufa mai kyau, ana lissafahi, ana itibari da shi mai kuskure ne. Adal aqalla ka ce masa ya kuskure, duk manufarsa kyakkyawa. Wato manufa mai kyau ba ta canza rashin kyau ya zama mai kyau. Idan mutum ya bi tafarkin da ba daidai ba, wannan baya nuna masa cewa in yayi kuskure kuskurensa daidai ne, kuskurensa kuskure ne. Da haka fa hadha yu'tabaru mukhti'a, ana lura da shi mai kuskure ne shi. Wa man wafaqahu ala zalik, da duk wanda ya muwafaqa da shi, daidaito da shi akan abin da ya tafi akan sa kan wannan zamiyar, wa sara ma'ahu, kuma ya tafi akan sa alal khata'i, akan wannan kuskuren, dukkan su masu kuskure ne. Wa huwa ya'lamu khata'ahu, wanda ya bi shi alhali ya san kuskure wannan ya tafi akan sa, to fa huwa halikun, shi wanda bai ma halakakke ne shi kansa. Li'anna hadha tariqul halak, domin tafarkin da shi ya bi tafarki ne na halaka. Hatta walau lam yata'ammada sahibuhu al-khuruj, tare da cewa har ma dai walau lam yata'ammad, ko da ma bai ganganci ba shi ma'abuci bin wannan tafarkin kuskure, ko da bai ganganta ba al-khuruj, fita daga daidai ba, yana nan a matsayin mai kuskure. Ba ya ce Allah sarki, ai wani abin da ya nufin daidai ne, don haka ai ba damuwa. A'a, akwai damuwa, kuskure kuskure ne. Innama huwa yaltamisu alkhaira, ai shi yana neman alheri ne ko za ce a'a, ai wani na neman alheri ne shi yasa ya tafi kan abu kaza. A'a, duk bid'ar da ka bibiya akan ta, duk tafarkin da ka tafi akan sa, kana ganin wai alheri kake nema, to idan ya sa ba tafarkin musulunci, tafarkin sunna, to yana nan bisa ga kuskure. Duk wanda ya koyi da kai kuskure ya koyi da shi. Mun gane wannan da kyau? To wannan shine mutum na farko. Wa hadha huwa hadal kathir min allazina yaftakiruna al-ibtikharat min indi anfusihim fi ilmin aqida. Malai wannan shine kuma yanayi, hali ne na mafiya yawa daga cikin mutane waɗanda wato suke ainihin iftikari, iftikarati, ma'ana wato kalma irin abin da Hausa suke cewa fasa ƙwauri. Wato ‘yan fasa ƙwauri daga cikin fasa ƙwauri, ma'ana waɗanda suka ƙago abu daga wurin kawunansu suna ganin abu mai kyau ne. Fil ilmi al-aqida, a cikin wannan aqida. Wato daidai yake a ce da kai kamar mutumin da ya fashi, ai fashi ne, mutum ya fashi yana tunanin ai abin da yana da kyau, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Yadda kai dakon abu, in kai dakon abin da ba shi da kyau, wato dakon Biɗa ko dakon wani ra'ayi ko wani kagaggen al'amari wanda kai dakonsa daga gare ka. Da haka waɗanda suka yi dakon abubuwan bidiyoyi, suka yi fasakorinsu daga kawunansu fil ilmi al-aqida, cikin ilimin aqida, fa hadha amru la yajuzu. Malai ya ce wannan al'amari ne wanda baya halatta ma, wato baya halatta ka kago abu ko ka bibiye abu ba tare da dalili ko hujja ba, kai fasa korin wannan abun ka zo da shi kuma kana ganin cewa wannan abun mai kyau ne. A'a, ba shi da kyau. Wannan kuma shine ne mafi yawa daga cikin mutane, dukkan waɗanda suka auka wa bidiyoyi, to wannan shine tunaninsu. Wala yutaba'una alaihi, ba a bibiyarsa, da haka ba a koyi da shi. Wa sahibuhu laysa ala sawabi aw ala sawabin. Mai wannan yanayi, ma'abuci wannan yanayin, ba fa akan daidai yake ba. Wannan shine kuma abin da ake samu na ƙalubale tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Mutum ya kago ko mutane su kago bid'o'i su zo da su da ni da cewa suna da niyya mai kyau, ai addini suke nufi, suna nahin abu na mai kyau, ai ta kuma jayayya da su akan haka, a faɗa su faɗa. To a hakikanin gaskiya, a manhajan Ahlus sunna wal jama'a ba a bibiyar dukkan mutumin da ya kauce mata farkin daidai, ko da yana da kyakkyawan niyya tare da shi. Wannan shine abin da kamata mutane su gane. Wato kyawun niyya baya canza munin abin da mutum tafa kansa wanda ba gaskiya ba ne ba. Yawwa. Wallahu jalla wa ala yaqul, Ubangiji ta'ala yakan ce, yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, lalle wannan shine tafarki na fa ku habi shi. Allah ya ce wannan tafarki na ku habi shi. Wala tattabi'us subula, kar ku bi yan hanyoyi wayanda ba tafarkin Allah ba, wa tafarraqa bikum an sabili. Allah ce sai su daidaita ku su raba ku daga tafarki na, inji Allah. Wannan hadisi ka bibiye shi, a wannan aya ka bibiye ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo kanta ya ba da misali, wanda misalin nan kuma dukkan mai hankali zai iya gane wannan misali, sai dai wanda yake. Da Annabi ya zo kan wannan aya da ya karanta ta, sai ya yi zane dogo gabansa mai kakke, ya ja layi dogo, sai ya dawo ta dama ga wannan layin, sai ya ja wa'insu layuyyuka gajejjeru gajejjeru, ya sake dawowa ta hagu ta ɓangaren ɗaya layin dogo, ya sake yin wasu layuka, ya ja zane gajeru gajeru. Bayan ya gama wannan zanen, sahabbansa na kallonsa. Duk wannan babin karantarwa ne. Manzo Allah sai ɗora hannunsa a dogon layin, sai ya ce da sahabbansa: haza sabilullahi, wannan miƙaƙƙen layin nan shine tafarkin Allah. Sai ya dawo wajen waɗannan layuka da dama da hagu gajejjeru, ya ce wa hazihi subul, wayannan kuma su ne ‘yan hanyoyi, ‘yan ɗariƙoƙi daban-daban. Ya ce akan kowace tafarki, kowace hanya a nan akwai shaiɗan yana kira zuwa gare ta. Wannan shine bidiyoyi da ɗariƙoƙi da mutane ke kagowa, sai su bar tafarkin da Annabi ya tafi a kansa su kago abin da ba shi ba, da sunan cewa ai akwai wani magabaci da ya gabata a kai mutumin kirki. Ba haka ba ne ba? Haka suke cewa ai wani mutumin kirki ne, tun da ya tafi kan wannan tafarki, to mu ma za mu tafi a kansa domin ai wani mutumin kirki. To wannan su ne hanyoyin da manzon Allah ya ja, ‘yan hanyoyi. Da haka duk wanda bibi wa'annan hanyoyin za su raba shi ga tafarkin Allah, kamar yadda aya ta ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce lalle wannan shine tafarki na, ku bi shi, shine dogon layi nan da manzon Allah ya manuniya a kansa. Wala tattabi'u subula, kar ku bi wa'annan yan hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabili, za su daidaita ku su raba ku daga tafarki na, inji Allah. Dan haka duk wanda ya bar sunna ya kama bid'a, to bid'a za ta raba shi ga sunnonin manzon Allah. Wannan qata'an abin da Qur'ani ya manuniya a kansa, abin da manzon Allah faɗa kenan. Da haka ku guji dukkan tafarkin, dukkan tsarin da ba daga Allah ba daga Annabi ba. Dukkan wani addini, dukkan wani abu da wani zai kawo da sunan yana da kyau, idan dai ba manzon Allah ya nassanta nasi a kansa bai kira zuwa gare sa ba, to kamar mai shi da kayansa. Wannan shine abin da aya take nufi. In kuma ka ki, To wa'annan da ka bi za su raba ka tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, za su daidaita ka ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malai ce fa ayyu sabilin wato yukhrijuna an siratal mustaqim, wani tafarki ne, wace hanya ce za ta fitar da mu daga hanya madaidaiciya? Fa nahnu narfuduhu. Malai ce da haka mu muna kakkabewa, muna bijirewa daga wannan tafarkin da ya fitar da mu daga tafarkin madaidaici. Walau kana sahibuhu yaqsidu alkhaira, duk da koda ko mai shi na nufin alkhairi, duk yadda mai wannan tafarki yake nufin alheri, mu ba mu bashi, narfuduhu, muna bijirewa, mu kakkabe kanmu daga gare sa. Wa niyyatu tayyiba, duk yadda mai shi yake da niyya kyakkyawa, ta to ai wani bai da niyya mummuna ba, komi kyakkyawan niyyar ka in ya sa a matafarkin Allah sabawa ne. Fa nahnu, mu dai Ahlus sunna wal jamaa, la nutabi'uhu ala zalika, ba ma bibiyar kowa akan irin wannan yanayi. Kowaye, duk wanda ya zo da abin da ya sa zai fitar da mu daga tafarkin daidai, ba ma tare da shi, ba mu cire ma kowa hula ba. Yawwa, wa huwa in istamarra khata'uhu, in shi ya doge akan kuskuren nan nasa bai dawo ba, fa sayu'awwalu ila al-halaki, da sannan zai juya zuwa halaka, za a jidda zuwa ga halaka ne. Bari ganin cewa wasu suwa sun taru suna abu kaza yana da kyau, yana da kyau, ai ta kayan yana da kyau, ai akwai mutanen kirki ciki, akwai wa da wa ne suwa suka fara wannan, ba a karɓa addini a haka. Shi addinin musulunci ana karɓar sa ne ƙarƙashin nassi na Qur'ani ko nassi na hadisin manzo Allah. Da haka ku bar yan bid'a da bid'arsu, kar ku bibi yan bid'a da bid'arsu. Ba ka gani yanzu wayansu ma addinin zansu ya dogara ga mafarki. Mafarki kawai, mutum zai mafarki ya tashi ce kawai ya ga annabi, annabi ya ce mai kaza, kuma shikenan sai zama addini. Kai ba ka da hankali? Yanzu ina shaida? Babu shaida. Ba a musulunci shaida. Shaida ko shine samun nasi daga manzo Allah kai tsaye. Amma yanzu haka kawai yanzu in ce na ga manzo Allah ya ce min kaza, sai zama addini? A'a. Wama alimna wama shahidna illa bima alimna wama kunna lil ghaibi Hafiz. Da haka ba ma shaida sai ga abin da muka sani, sai da abin da muka shaida. Ba ma shaidar kowa sai da abin da muka sani, ilimi na yaƙini. Da haka babu ilimi na yaƙini mutumin da baya an kammala addini, tun annabi na da manzon Allah, Allah ya sauka mai da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tun annabi na raye Allah ya ce ya kammala addini. Yanzu sai ba annabi ya bar duniya shekara 1150, kamar yadda shi Tijani ya faɗa, ya tashi ya ce ya mafarkin annabi, annabi ya dariƙa. Yaya annabi ba Abubakar As-Siddiq ba ta yana raye, ya bai ba Umar ba, ya bai bar sauran sahabbai ba, duk duniyar ta ba ai ba wanda ya taɓa mafarkin cewa annabi ya bashi sai a wannan karni, sai bayan shekara ta 1150 bayan rutuwar manzo Allah, kuma annabi sai ta wani mafarkin shi ce annabi ya bashi. Kuma ƙaryar sai ta kasu gida biyu, wani lokaci a ce a mafarki, wani lokaci a ƙazartar nama nama, wai ido da ido. Da kaga wannan ita ce zuke ta mallau, ka tashi kawai kai warki kace wai kaga annabi ido da ido. Yanzu bayan mutuwa annabi duk duniya akwai wanda ya taɓa shaga annabi ido da ido? Amma sai ku ce wai ai kun yaƙini. Wani irin yaƙini? Ai ba a yaƙini wurin da akwai shakka. Wallahi akwai shakka, bal ma ƙarya ce zunzurutun ta kawai. Ta za a yi mutum ya tashi kawai ce ya ga annabi, ko annabi ya bashi? Yanzu ga wata shaidaniya yariya man ta fito ba gidajiya ba ƙauya, wai annabi ya aiko ta. Kuma aka taru, ko da yake mata ne kawai ta tara ya ku bayi, ta ɗauki Ƙur'ani ta ɗora haka, wai annabi ya aiko ta. Me annabi aiko ki shi? Tace abin da annabi aiko ta ta gaya mu duniya izala ba addini ba ne. Wa annabi ne ya aiko ta. Wa annabi ya ce ta gaya ma duniya izala ba addini ba ne. To menene addini? Da ba izala ita ce addini? Ba ku ne kuke cewa ƴan izala ƴan izala ba? Bayan su ƙungiya su kafa ta kira zuwa ga addini. Kungiya ce ta kira zuwa ga addini.
Kama wai annabi ya gaya mata ta gaya ma duniya wai izala ba addini ba. Kuma shikenan kowa kunnan sai sauka. Ita yanzu kawai ta karɓo sako daga manzon Allah. Duk wanda ya ce ya karɓo wani abu daga manzon Allah bayan mutuwar manzon Allah, makaryaci ne, azzalumi ne. In ma aka gasgata shi, an gasgata barna, an gasgata ƙarya. Da Allah ku gogiran za ku ga wannan yarinyar wata bagidajiya ce ba kauya, ba ta san komai ba a addini ba, amma wai annabi ya aiko ta. Su ba abin da dame sai izala kawai, kalmar izala ta dame su. Idan ana son a yi barna, a yi ɓatanci, sai a ce izala. Eh, saboda ita ke kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah madaidaici, ita ce kewa a bar bid'a. Kawai shikenan aka zabu duk wanda ya ɗauko shararsa sai zuwa a kwandon, wato zuba fa izala matsayin kwando. Domin da ka zo in kana so yanzu a kewaye ka a taru, to ka fara zagin yan izala. Abinda muke ce muku kullum, muna faɗa muku kullum, kaddara ma abinda yan izala suke faɗa ba sa aiki da shi, kaddara wasu kaddarawa. Amma abin da suka ce ka zo zuwa gare shi alkitabu sunna, ƙarya ne. Kana da abin da fi alkitabu sunna? Haka ne ga wani shashasha, wani mutum, wani can ɗan waje ne haka, yana karanto tarihin wai ƙungiyar wahabiyya. Wai wani malami ne ya littafi, shi ke karanta littafin wahabiyya, ga lokacin da aka kawo wahabiyya, aka yi kaza, aka yi kaza. Da yake shi duk mutumin da yake son ya ɓata gaskiya, to sai Allah ya tura mai asiri. Wallahi duk lokacin da kake son ɓata gaskiya ko ɓata ma gaskiya, to sai Allah ya fahimtar da kai. Walau ba da hin. Da ya zo sai ya ambaci mu'assisuha, wai wanda ya assasa ƙungiyar wahabiyya, sai ya ce Muhammad ibn Abdul Wahhab. Dariya ma ta kama ni. Can gaba sai kara ya ce shine mu'assisu al-abadiyya. Nace kaga wannan ma batacce ne, bai ma san menene abadiyya ba. Hawarijawa. Yanzu ka duba don Allah hakan littafin Shehu Islam Ibn Taymiyyah, yana jin mujalladi na uku, na biyu, na uku da na huɗu, ko na biyu da na uku dai, ɗaya daga ciki. A lokacin da Shehul Islam ya ba da tarihin Khawarij, kuma ya ambaci sunayen Hawarijawa, ya ambaci sunaye guda shida wanda duk ake kiran Khawarij tun daga farko ana kiransu da wannan suna, kuma kowane suna yana da alaka da mabiyin da wanda suke bi a kansa. Na farko dai su ne Khawarij. Idan an ce Khawarij, su ne waɗanda suka ɓalle daga dukkan ayarin musulmin duniya, suka koma gefe, suka yi tunga tasu ta kansu. Da ma'ana a lokacin da an samu wato abin nan ja'in ja tsakanin magabata bakiya na sahabbai Ali bin Abi Talib da Muawiyatu ibn Abi Sufyan. A wannan lokaci kuma in ka karanta tarihin abin da ya faru, ai musulmai sun kasu gida uku ne a wancan lokaci. Kasan farko suna tare da Aliyu, da tare da shi ma aka fafata, suna goyon bayansa. Kaso na biyu suna tare da wa Muawiyatu, su ma da su aka fafata a wannan hadisa ta faru wanda ba ma fatan maimaituwarta. Kaso na uku su ne waɗanda ba su shiga kowane ɓangare ba, saboda su sun ɗauki wannan fitina ce. Abin da ke alfitinatu, wato wata fitina ta kashe-kashe ko faɗace-faɗace tsakanin jama'ar musulmi ɓangare biyu. Irin su Abdullahi bin Umar ba su shiga ba. To da haka wayannan su ake cewa hawarij, waɗanda suka balle daga ɓangarorin nan gaba guda uku, ba sa can, ba sa ba, bi ma'ana ba sa tare da Aliyu, ba sa tare da Muawiya, ba sa tare da sahabban da ba su shiga yaƙin ba, su shiga faɗan ba. Suka yi tasu tunga, balma ƙarshe sun kafarta Aliyu shi kan shi, sun kafarta Muawiya, kai sun kafarta dukkan sahabbai ma gaba ɗaya. To shine ma'anar khawarij. Sannan ana kiran su bayan hawarijanci ana kiran su alharuriya. Alharuriya ma'anarsa Hum allazina kharaju min makan yaqad lahu Harura'a. Sun fita ne suka koma wani bagire, wani wuri wanda ake kiransa Harura'a. Yasa kiransu Haruriya. Sannan ana kiransu Ahlun Nahrawan. Ahlun Nahrawan. Ahlun Nahrawan bagire ne wanda Ali ya yaƙe su a wurin. Domin Ali bin Abi Talib ya yaƙe su. Da aka kiransu Ahlun Nahrawan. Sannan ana kiransu abin nan Azaraka, al-Azaraqatu. Al-Azaraqatu sune atba'u abin nan, menene, Aba Zaraka, ɗaya daga cikin shugabanninsu, mabiyansa. Da haka ake masa wannan suna. Don haka duk sunan da ya dangantu da shi, da su, suna ne wanda su dangantu da wannan, ko dai mabiyi shugaba ko wani wuri. Sannan ana kiransu ba abin nan ashabun najadat, ashabun najadat. Sannan bayan wannan ana kiransu kuma da wani suna bayan wannan suna, shine al-Abadiyya. Abadiyya shine atba'u Abdullah bin Abbas. To wannan shine mahallin shahid da muke so magana akan sa. Abdullah bin Abbas ba Muhammad ibn Abdul Wahhab ba ne. Amma shi wancan azzalumin mutum sai yake cewa wai mu'assisuha Muhammad bin Abdul Wahhab al-Abadi, wai shi ya assasa ƙungiyar Abadiyya. To wannan ƙungiyar Abadiyya ko sunan Abadiyya ya tabbatu sama da wato da shekara 700 da suka wuce baya. Kaga wannan tun kafin a haifi Muhammad bin Abdul Wahhab a duniya. Amma sai ya ɗauko cewa wai shi Muhammad bin Abdul Wahhab shi ya assasa ƙungiyar Khawarijanci ta Abadiyya. Kaga wannan bai san ma tarihi ba. Mutane da yawa suke zuwa su kauce ta barna. Sannan ina tabbatar muku duk duniya babu wata ƙungiya da aka taɓa kafawa Alwahabiyya. Wallahi duk duniya ba a taɓa yin ta ba. Kuma ka zo in baka yadda baka gamsu ba, za mu baka wato za mu baka tarihi, za mu baka littattafai akan wannan. Amma maƙiyan da'awa na tauhidi, dan Muhammad bin Abdul Wahhab babansa malami ne, kuma shi dan garin Najd ne. Garin Najd ne. A lokacin da ya tayi, mutane sun saba, bal ma mazhabar da ya tashi a kanta shine mazhabar Hanabala. Ko ba Hanabala a Najd ta kasu kashi biyu. Da haka waɗanda suka tashi da fahimtar tauhidi, tsintsan tauhidi, sai suka sama waɗannan sauran jama'a ɗin waɗanda ba su fahimci tauhidi tsintsa ba. Da haka ya ta da'awa, ya ta da'awa, har ya samu wani sarkin da ya goya masa baya, ya taimake shi akan wannan isar da sako. Aka yi ta ƙalubalantarsa, a yaƙe shi na, a yaƙe sa nan. Da ma wai don tsabar zalunci, shi bai ce ma kansa da bai ce ma wata ƙungiya ta da Wahabiyya ba. Waɗanda suka asasa wannan sunan suna rakanta da su, wallahi a ada'ul tauhidi ne, maƙiyan tauhidi. Ke yasa za ga 'yan bid'a yau sun riƙe da kaga Ahlus sunna, sun ga Ahlus sunna, sai ka sun ce ma Ahlus sunna wai Wahabiyya. Shi bai ma san asalin Wahabiyya abokan gaban tauhidi suka assasa sunan ba. Ai baka dan yanzu duk abin da aka danganta mutum sai zama shi. Yanzu idan mutum ce maka kai dai shege ne ba ka da uba, sai ka yadda? Da Allah za ka yadda? Ko kuma ya ce maka wallahi wannan ɓarawo ne, kuma kai ba ɓarawo ba, sai ka yadda? Da haka ku fahimci cewa sunan da mutane suka dangantu da shi daban da wanda waɗansu maƙiyansu suka danganta su daban. Yanzu ka bar ƙungiyar Izala. Yau in ka ce ga daɗin da aka kwasa aka kafa ƙungiyar Izala, ga shugabanninta, ga waye, ai ba za mu ce maka babu ba ko? Domin tana da shugabanni, tana da waɗanda suka asasa ta, kuma tana da waɗanda suka sa sunan. Da ma Wahabiyar da kuke cewa duk duniya ba a taɓa ƙungiya Wahabiyya ba, duk duniya. Tun daga farko har ya zuwa yau. Duk wanda ya ce maka wata ƙungiya Wahabiyya, ƙarya yake yi. Su dai ne abokan gaban tauhidi masu ɗin bin Abdul Wahhab suka ƙirƙiro wannan suka ce Wahabiyya. Kuma wani abin mamaki, sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab ne. Kaga ya kamata idan da abin da yake kira zuwa gare sa shine wahabiyanci a wajen ku na tauhidi, sai ku ce Muhammadiyya. Ba kai kamata ku faɗa ba? Domin sunansa Muhammad ne, babansa shine Abdul Wahhab.
Kamar ku ce wai wahabiya, kuna danganta babansa da ƙungiyar bayan ba babansa ya da'awar ba. An gane da kyau? Da haka sharri ne. Duk ɗan bid'a da ka ja ce ma wahabiya, cewa don Allah ya kawo date ɗin da su Ahlus sunna suka sa ma kan suka kafa ƙungiyar, ba wai abin da wani ya danganta musu ba. Yanzu duk abin da aka danganta ma sai ka ce ka yadda? Ai ba za ka yadda abin da aka danganta ma daban, abin da kuma kai ka danganta ma kanka daban. Haka babu wani Ahlus sunna da kafa wata ƙungiya wahabiyya, duk duniya ba a taɓa yin ta ba. Da Allah ka je ka duba Alhawi min fatawa Shehu Albani, duk da ba ku yadda da Albanin ba. Sai ya Albani Albani kama an bace wani bala'i ne a wajen ku. Kama na ga wannan bidiya ya ɗauko Shehu littafin Shehu Albani yana hujja da shi. Nishi a yanzu kuna kin mutum, amma kuma in kuka samu wata gaba da ta yi daidai a ku, sai ku ɗauko ku hujja da shi. A wannan ai zalunci ne, ai zalunci. Madina. Daga Madina ko? Allah sarki. Kuma wallahi abun mamaki malam, duk abin mamaki shine kaga duk wanda ya ɗauki, duk wanda kaga yana sukar Muhammadu Abdul Wahhab, wallahi tauhidi yake suka. Kuma su ɗauko littafin Muhammadu Abdul Wahhab, don Allah su faɗa muna magana guda ko biyu ko uku da Muhammadu Abdul Wahhab ya faɗa wacce ba ta da goyon bayan aya ko hadisi. A kawo. In ka ɗauki littafin su mama, shi fa in babe kawai da shi baban kaza, sai ya ce, sai kawo aya ko hadisi. Haka ya littafin har ya gama kitabut tauhid. Kama ku da kuke kawo mahalke mahalke ku ce addini ne, shi fa aya da hadisi ya kawo. Kama dan duk da awar ake so a bata. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Can suka ko su face hasken addinin Allah da bakunansu. Wallahu mutimmu nurahu walau karihal kafirun. Allah ko me yayi alƙawarin mai cewa shi mai cika hasken addinin sa ne, ko da kafirai ko mushrikai ba su so ai haka. Da ku kai ta batanci. Amma dai muna ga muna kalubalanta ku. Don Allah ku kawo daɗin da wasu ɓangarori na Ahlus sunna suka kafa mu kansu wata ƙungiya mai suna Wahabiya. Don Allah ku kawo, ba abin da maƙiyansu suka danganta su da shi ba. Muna ta maimaita muku, waɗanda suka danganta Wahabiyya maƙiya ne ga Muhammadu ibn Abdul Wahhab, maƙiya ne ga da'awar tauhidi. In ba ka karanta ba sai ka karanta. Muhammadu ibn Abdul Wahhab bai kafa wata ƙungiya ba mai suna Wahabiyya, bal ma babu wata ƙungiya da ya kafa, da'awa yake yi akan tauhidi tsintsa. Amma tunda ba kwa san tauhidi, ba kwa san abi Allah sam, sai an raba wane da wane da su wane, da shi yasa kuke yi wa Ahlus sunna sharri, kuna kiran su Wahabiyya. Za mu zo mu samu rana guda mu ɗauko littafi ko littafai mu karanta, ku ji asalin ma Muhammadu Abdul Wahhab da kuma asalin da'awar da ya tafi akai na gurɓacewar tauhidi a wancan lokaci, ya jaddada tauhidi. Yanzu a nan ƙasa ana kiran Shehu Usman mujaddidi ko? To shi ma mujaddidi ne na tauhidi a wancan nahiya. Kuma kuna cewa Wahabiya, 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 yanzu duk ɗauka kuke Makka da Madina wai Wahabiya ne. Duk ahli suna kiran su Wahabiya. To amma da Allah bari mu tambaye ku, tsakaninku da Allah, da mutanen Makka da Madina da ku, suwa suka yi riko ga addini daidai? Da sallar ku da ta mutanen Makka da Madina, suwaye suka fi sallah daidai? Shin suwaye suka ce ai koyi da manzon Allah, ku ko su? Ku ko su? Kuma ai kuna zuwa aikin hajji kuna gani. Kuma abin mamaki sai ga ana ribibi da su ɗan bid'a nan zuwa sallah. Ribibi. Ta ai wahabiya kuke bi kenan. Tunda wahabiya ce, don Allah ku daina zuwa Makka da Madina. Ba shikenan ba, a raba kafa. Musan ai ko sufaye ne, ba ruwanku da wahabiya, ba ruwanku da Makka da Madina. Amma kun zo Makka da Madina sannan ku kuma kuna zagin su, kuna cewa wahabiya. Tsakaninku da Allah, yadda suka riƙe haramin nan na Makka, ya suka tsare kabarin manzo Allah, tsakaninku da Allah ba su yi abin a zo a gani ba?
Da ku ne aka bakku da kabarin manzon Allah, ku sufaye, ai da za an koma bautar kabarin manzon Allah. Wallahi wani da sai ya shafa ya ɗebo ƙasar wurin in tana yiwa gare shi zai ji kaisha. Wani ma da ya leka ya ce ga hitan, ga hitan, ga hitan, wai ga annabi can, ga annabi can, saboda tsabin rudewa. Wallahi ku koma mu musulunci, turo musulunci daidai. Abinda kuga wa'annan haramai ne ɗin nan sun riƙe suna kai, wallahi shine addinin gaskiya kuma shine tushen addini. Ku rabu da wani sufanci, wani mu'tazilanci, wani jahamiyanci, wani khawarijanci, wani shi'anci, duk wa'annan abubuwa halaka ce. Ba ɗaya wanda ke kan hanya daidai. Kowane ka bibiyi asalin sa, zaka bibiyi asalin, za ka ga cewa halaka ce, bata ce, ba addinin musulunci ba ne ba. Ku gane wannan da kyau. Zo a ta muku ƙarya. Ahlus sunna baya faɗa muku sai abin da ya tabbata. Shin wai wanda yake ka koma Qur'ani da hadisi, don Allah ne laifi ne maka? Kaddara mu da muke cewa a zo Qur'ani, a bi Qur'ani, a bi sunna, ba mu bi ba, amma abin da aka ce ku bi din, don Allah shi ƙarya ne? Kana da abin da ya wuce Qur'ani da hadisi? Hatta da Shi'a a yau da ake ganin wai Shi'a wai wata jaruma ce a addini, wai ta hajjan jamhuriyar Islam suke kiranta. Don Allah ka kawo nassi ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Kawo wani lafazi wanda Annabi ya ce abi wani abu wanda ba shi ba. Kamar shi an ce in alaikum bi shi'ati ko alaikum bi duk wanda ya yi rayuwa a baya a cikin ku fasara ikhtilafan kathira, manzo Allah ya ce zai ga saɓani da yawa. To mu ga su mun rayu mun ga sabanin. To tunda sabanin mun gani, wannan Shi'a, wannan Khawarij, wannan Mu'tazili, wannan waye ce abisi cewa aka yi sunna, Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidin, ina umurta ku da bin sunna ta da sunna halifofina. Su waye halifofin manzo Allah? Abu Bakar wa Umar wa Usman wa Ali. Ba su ne halifofin ba? To zaka in ka kauce ba wannan abubuwa biyu da manzo Allah faɗa, to shikenan. Kuma da Annabi kafin ya budar ce ya ce taraktu fikum amrayni, na bar muku al'amurra guda biyu, lam tadillu ma in tamassaktum bihima, ba za ku bata ba muddin kuka yi riko da su. Sai ce kitabullahi wa sunnati. Yanzu me kake so a ga maka? Ahlus sunna sun ce kitabullahi wa sunnati, kun ce wahabiyya. Wannan akwai abin mamaki a ciki. Da haka mu abin da muka riƙe muka fahimta a nan shine, duk wani abin da ba kitabullahi ba sunnan manzo Allah ba ne, ba ruwanmu da shi, kowaye ya zo da shi. Da haka mu ka'idar mu alkitabu wa sunna ala fahmi salafus salih, Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata tun daga sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su. Ga littafin nan ku ɗauko ku karanta. Da haka abin da Annabi ya umurce mu muna nan akan sa. Sunna ya ce alaikum bi sunnati, kuma shi abubuwan Qur'ani da sunna. Muddin muka yi riko da su, manzo Allah ce ba za mu fata ba har abada. Da haka duk abin da ba kitabu sunna ba, wallahi duk duniya in ta riƙe shi bata ce kuma halaka ce, ba ruwanmu da shi. Da haka ku fahimta da kyau. Fa ayyu sabilu ma nace wace ko wace irin hanya ce yukhrijuna za ta fitar da mu an siratal mustaqim, daga tafarki madaidaici. Fa nahnu narfudu, muna kakkabe wannan hanya, ba mu ba ita. Walau kana sahibuhu yaqsidu alkhaira, duk koda ko mai wannan hanya da ya zo da ita wai yana nufin alheri ne, ba ruwanmu da abin da ya zo da shi. Wa niyyatu tayyiba, koda yana da niyya kyakkyawa tsaftatacciya, ba za ta taba zama tsaftatacciya ba, ba za ta taba zama kyakkyawa ba sai in ta muwafaka da tafarkin Allah da manzansa. Fa nahnu mu dai la nutabi'uhu ala dalika, ba ma bibiyar mutumin da ya zo da wani abu yana nufin alheri wanda ba tafarkin Allah da manzo ba, ba ma bi. Wa huwa in istamarra ala khata'ihi, ko da ko ya doge akan kuskurensa. Yanzu ba ga tarika na ana kai ba kullum sai ce ba mu ba ruwanmu da maulidi da Annabi bai ba, amma a ga mana ina Annabi hana. Ka ci gaba, Allah ya kashe ka kana maulidi, ba shikenan ba? Ya kashe wasu ku akan maulidi, In an je can an taro za ku gani. In maulidi addini ne za ku gani. In Tijjaniya musulunci ce za ku gani. In Tijjani annabi ya tashi ya bashi za ku gani. Bari mu tafi lahira za ku gani wallahi da ido. Ai istabarra allazina taba'u min allazina tubi'u tana nan zuwa. Ranar za ta zo. Ranar za ta zo da ku ce ku ta an taru wane kai wuce, a wallahi ni ban ma san ku ba. Yanzu Tijjani nan waye gan shi cikin ku? Wa'inda suka ga Tijjani, wa'inda suka rayu da shi ne kadai, ku ko gurin sa ba ku yi ba, amma kun ɗauki tafarki ne kun riƙe, wai ku sai dai ku mutu akai, ku mutu akai mana sami. Sami. Wani kawai ya taho ya tara mutane, ya gama surutun sai ce to, wa'inda suke nan dama duk gaba ɗaya na an gafarta muku. Ku kuma wa'innan naku ku ya haƙuri sai wata rana, tunda gafarar tasa ce. Kai ina manzo Allah ya taɓa faɗa, ya taɓa tara mutane ce duk na gafarta muku? Ina annabi ya taɓa da haka? Amma sau ne kawai zai faɗa muku kuma ku yadda. Wai kuna da yaƙini, kuna da rashin yaƙini ne. Ai ba a yaƙini ko umurul magayyibatu da Allah ya yi umarni a yi imani da gaibi. Ai gaibi ba a imani da gaibi sai nasi ya ambace shi. To ku ina nassin naku dai ambace abin da Tijjani ya faɗa ne ya ga annabi? Ina shaida? Haka kawai ku bi mutum ba shaida. Haka kawai. Da yanzu gobe in wani ya tashi ma ya ce ya ga annabi, shi kuma ku yaya da shi? Ko bai yiwa? Yanzu ba ga wata haka ta ce annabi, wai ta ga annabi, annabi ya ba ta sako ba. Yanzu abin da wannan yarinya ta faɗa ba gidajiya shi kenan, kai ka yadda annabi ne ba ta sako. Kullum sai ku tashi ko ku yi ta ƙarya. Duk wanda ke son ya samu abishi ko samu kururuta shi ko sai ta yi ce ya mawarki da annabi, annabi ya ce mai kaza. Ai ta kiran sayyidat, wai sun tayi sun ga annabi, sun yi amma mawarki sun ga annabi. Yanzu wannan yariyar da ta fito fa gidajiyar nan cewa ta ga annabi, don Allah ku tambaye ta, ta siffanta muku siffofin manzon Allah yadda yake. Ai malamai sun ce duk wanda ya ce ya ga annabi a mafarki, to ya siffanta, a tambaye shi yaya ya ga annabi. In dai ya siffanta yadda annabi ya siffanta annabi yadda take, to ku gaskata shi ya ga annabi. In yayi kuskuren siffanta manzon Allah da wani abu da ba siffar manzon Allah ba, ku ce ƙarya yake, bai ga annabi ba. Ka tsare su, mutum nawa ne zai siffanta maka yadda annabi yake a cikin mafarki sun ga annabi? Su nawa ne? Makaryata kawai. In za ku dawo ga addinin gaskiya, ku dawo. Da haka a nan, wa huwa in istamarra ala khata'ihi, in ya doge akan kuskurensa, fa sayu'awwalu ila al-halak, da sannu za a juya zuwa ga halaka. Li'anna man taraka at-tariqa sahih, wanda ya bar hanya, ya bar tafarkin ingantaccen tafarki, fi safarihi, a hal a cikin tafiyar da yake kai ta addini, wa akhadha tariqan mudiyati, yabbi wata hanya batacciyar hanya, to zartacciyar hanya, hanyar da ba tafarkin Allah da manzo ba, halaka zai halaka. Kana bin tafarkin hanyar da ba tafarkin manzo Allah ba, to zartacciyar hanya, to wallahi halaka zaka yi. Kana bin batattar hanya, ka halaka kenan. To wannan shine mutum na farko wanda ya bar gaskiya yana nufin alheri. Wannan shine jawabi a kansa. Da yake lokaci ya ja, za mu dakata a nan. Dan Allah kai mu lokaci za mu ɗauko ɗaya ɓangaren, ɗaya daga cikin mutanen da mutumin da ya bar gaskiya da gangan, shi kan batacce ne mai ɓatarwa, kamar malaman ɗariƙoƙi da sufanci da saura da sauransu. Mutum ya san gaskiya, ga tafarkin daidai, amma kawai sai ya dage akan bid'a, ya ce lalle sai an yi, mu ba za mu bari ba. Nan tsoho yake cewa ko Tijjani ya fito ya ce ɗariƙa ba ta da kyau su bari, ya ce ba za su daina ba don sun ga amfaninta. Da Allah, me za ku fassara wannan magana tashi da shi? Shi wanda ya ce an ba shi ɗariƙa, wai inda zai dawo ya ce ba ta da kyau ba za su bari ba. Dan Allah ba san zuciya ba ne? Dan Allah wannan magana tashi ba san zuciya ba ne? Ka ce wanda ya zo da abun da kake bi, in ya zo ya ce da kai bai da kyau ba za ka daina ba. Ya nuna kenan son zuciya kake bi tsagwaro.
Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya shiryar da batufarkin daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.